Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin wato Manyan Mata, inda babu shakka a yanzu haka dai Manyan Mata ya ƙara ɗaukan zafi, inda a yanzu haka dai Laila da kuma ƙawar tata sun dawo sun jone domin a ci gaba da gudanar da ƙungiyar nan ta Manyan Mata, inda a yanzu haka dai ƙawar Laila ta ƙara ba wa Laila haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya, inda Laila ta haƙura ta sauko ta zo ta ce babu komai, rayuwa ce, kowa da a ƙaddararsa a rayuwa. To a yanzu haka dai Laila ta ci gaba da gudanar da wato ƙungiyar nan ta Manyan Mata, inda a yanzu haka an fara samun sauyin abubuwa da kuma lamari da suke shirin rincaɓewa, inda a inda dai lamari zai ƙara rincaɓewa shine gurin da Laila ta san cewa mijinta yana bibiyar 'yan mata a hotel. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi na cikin shirin Manyan Mata. Muna roƙonka, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun abubuwan da muka kawo. To a yanzu haka dai wato Laila da ita da ƙawarta sun ƙara ƙulla sabuwar alaƙa mai girma, inda za su ci gaba da gudanar da hukumar ƙungiyar Manyan Mata da suke taimakawa marayu da gajiyayyu da kuma marasa ƙarfi, da kuma ƙarin yin da'awa da kaucewa akan hanya da zuwa hanya madaidaiciya. Kamar dai yadda kuka sani cewa ƙungiyar mata tana zuwa gidan marayu da kuma gidan shan giya, ko kuma in ce gidan caca, suna matuƙar jan hankali ga al'umma da kuma ba da jari zuwa ga hanya madaidaiciya. To har yanzu dai Laila tana nan akan bakarta na shirin wannan shirya taimakon a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin wato Manyan Mata. Inda a yanzu haka dai Laila ta ba da umarnin cewa a kama mijinta domin abubuwan da ya aikata, inda asirinsa ya tonu a hotel da ya je wajen wata yarinya a cikin hotel. To a nan dai asirinsa ya tonu, inda Laila ta gan shi, ta ga shigarsa hotel kuma ta ga fitowarsa tare da wata. Babu shakka wannan abu ya yi ɗaukar hankalin Laila kuma ya ƙara firgita mata tunani ganin abubuwan da suka faru da ita, amma hakan bai ƙara sa shi ya nadama ba. To amma Laila ta yi alƙawarin cewa daga yanzu dai wannan alaƙar tashi da take da ita na aure an yanke ta, don dole zai sake ta. To masu sauraro, shin me za ku iya cewa game da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata? To a yanzu haka dai ƙofar mu a buɗe take, za ku iya ajiye mana comment da kuma liking da subscribe domin mu ji ra'ayoyinku akan wannan season ɗin da muke kawo muku na cikin shirin Manyan Mata. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta.